Masu sauraro, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma share domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Badakala kashi na biyu. Ɗa namiji, ɗa namiji, ɗa namiji, Maryama, kullum magana kike na ɗa namiji. Wai wace irin ta'asa namiji ya miki haka da har kika mana kuɗin goro haka? Ki faɗa min, ni kuma zan tsaya tsayin daka wajen ganin na goge waccan baƙin fentin da wancan mutumin ya yi mana. Sannan ki bar tunanin halak kike ci ke da yarki, kuɗi ne da kika samu ta hanyar saɓa ma Ubangiji. Kallon idon shi wanda suka cicciko da hawaye, ta wani murmushi ta ce, ba za ka taɓa iya goge wannan baƙin fentin ba, kamar yadda ba za ka iya dawo min da mahaifina da na rasa ba a dalilin wautar ɗa namiji irin ka. Haka kuma ba za ka taɓa sawa mahaifiyata ta kalli idona ba, bare har ta min magana irin ta uwa da ɗiya. Don haka dan Allah Junaid, ka rabu da ni na yi rayuwata, ka bar ni da ƙarasa ƙazamar rayuwata a haka ba tare da ka tuna min da baya ba. Ina farin ciki da haka. Murmushi ya mata ya ce, magana kawai kika yi akan baya, amma gashi har na iya hango damuwa ɗin da kike ciki. Maryama, kina cikin hushi, kamar fansa ce kike son ɗauka ko kuma dai haushi da ke saka ki abin da kike yi. Cikin ƙoƙarin ɓoye damuwar ta ce, ka bani lafiya. Wucewa ta yi, ya bi bayanta da kallo. Ikilima ce ta zo wucewa ta gaban shi, ya bata kuɗin nan ya ce, don Allah Ikilima, ki riƙe wannan kuɗin, ku yi wani amfanin da shi. Sannan ki sanar da Maryama irin son da nake mata, wallahi ko miskila misƙala zarra bana da niyyar cutar da ita. Aurenta nake so na yi yau ɗin nan, har na yi magana da magabata na kuma na samu amincewar kowa, ita kaɗai ta rage min na samu ta amince. Na roƙe ki Ikilima, ki taimaka min na shawo kanta. Da mamaki ta kalle ta ce, kana nufin ka sanar a gidanku zaka aure ta? Cike da tabbatarwa ce, na sanar mana, kuma sun amince. Kuma sun amince ka ce? Sosai ma, wallahi da gaske nake Ikilima. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, kuma ka faɗa musu irin matar da kake son aure? Na faɗa musu Ikilima, amma ban faɗa musu tana da ‘ya ba. Abu mai muhimmanci su san wace ce zan aura. Za ta wuce ya ce, kuɗin fa? Juyawa ta ce, ka bar shi kawai, mun gode. Idan na karɓa za mu samu matsala da Mary ne. Wuciya ta yi, shi kam ya bi bayan su da addu'ar shirya. Cikin sanyin jiki kamar kullum ya shiga motar shi ya kamo hanyar gida, don babu abin da zai tsinta a wajen. Su Hamna 'yan mata ne su ne a falon sama tare da yara. Ta kunna waƙa a wayarta sai rawa take, yaran na bibiyar ta a baya. Amna na zaune tana kallon su tana dariya. Sai ummin su Amar da ita ma take ummin su Amar da ita ma take kallon su tana dariya tare da mahaifiyar Junaid. A gefe ma kanwar Junaid ce Jamila, duk da ba ita ke bi mishi ba, amma ita ce daidai su, ma'ana warin haihuwa. Dan yayarta Umaima bata cika son hayaniya ba, ita ma tana da tsatsauran ra'ayi. Ita ɗin ce wacce suka zama ƙawaye da ita, suna ta kallon su. Wannan hayaniyar ce ta sa Ammar da ya dawo falon ya zauna yana danna wayar shi yayi tsaki ya fi dubu. Inda ya ce zai aje yanzu don ya yi musu magana, Ummi za ta ce ai zai takura ma 'ya'yanta ne, kuma yana da tabbacin in ya je sai ran shi ya sake ɓaci saboda Kankana, sunan da ya saka wa Hamna kenan saboda soyayyarta da Kankana. Su kan ba su san tsiyar da yake ba, sai rawar su suke kwasa. Wannan dumdum ɗin da wajen ke amsawa yasa yake jin kamar benen zai faɗo mishi a kai. Wani wawan tsaki sake ja ya ce, wannan yarinya wallahi sai na karya mata ƙafa ta yanda gobe ba za ta iya rawar ba ma. Ai yarinya kamar Dujal ne ya haife ta. Wasu lambobi ya danna sai ga lambar Amna ta bayyana a wayar tashi. Kira ya aika mata da shi, ta ɗauka cikin da natsuwa da faɗuwar gaba, don ita har ga Allah tana tsoron shi, duk da akwai bambanci tsakanin Hamna da Amna mai yawa, domin kuwa Hamna na da tsoron ƙananan dabbobi irin su ƙadangare, kyankyaso, tsaka da dai sauransu. Amna kuma ba ta tsoron wannan halittu kamar yadda take tsoron Ammar. Hamna kuma ba ta da zuciya da sanin ciwon kai, don duk maganar da zaka faɗa mata komai zafinta sai ta karkaɗe ta ce ko a kwalar rigarta. Shi yasa duk maganganun da Ammar ke faɗa mata ba ta jin zafi, sai dai kuma akwai yaɓa magana ita ma, don tsoron da Amna ke masa ita ba ta mishi. Idan ta ga ta shiga hannun shi kaɗai take tsorata da razana, saɓanin Amna kuma da magana ke mata mugun zafi, tana da zuciya da fushi. A taƙaice ma dai ita masifaffiya ce, amma fa ga wanda ya taɓa ta. Idan kuma ka ganta zaka ɗauka ko hannu ka saka mata a baki ba za ta ciza ba, amma idan tana faɗa ko ta yi zuciya to babu kyau. Cikin sanyin murya ta amsa da na'am yaya Ammar. Sai ka ce a gaban shi take saboda yanda ya wani sake haɗa rai, murya ƙasa maƙoshi ce, ki faɗa wa yarinyar nan ta kashe mana kiɗan nan, idan kuma na same su a nan ran uban kowa sai ya ɓaci. Yana faɗa ya kashe kiran tare da ci gaba da abin da yake. Amna kuma kallon wayar ta kafin ta kalli Hamna ta ce, to Shakira, ya isa haka ko? Tunda boss ya ce a kashe waƙar nan, da alama kuna Damun sani. Kallon ta Hamna ta yi, masha Allah kam kyakkyawa ne ajin farko. Suna da diri da ƙira gwanin ban sha'awa, amma duk da haka Hamna ta fi haske sosai da tsayi kaɗan. Ta a baki ta ce, shine ya kira ki kenan? Da ido kawai ta mata alamar i. Ci gaba ta yi da rawar ta ce, ki kira ki faɗa masa bai isa ya katse mana jin daɗin mu ba, don haka yanzu muka fara. Hajiya Zainabu mahaifiyar Jina ce ta ce, in fa Hamna, hanyar lafiya a bita da shekara, tunda ya ce ku kashe to ku kashe, ko kuma ki ja su ku je ɗakin ku sai ku yi a can. Wata kyakkyawar mata mai ƙaramin jiki ce, fara kuma doguwa ce ta ce, saboda ya ce baya so shikenan sai a daina? Me zai hana ya fita waje tunda namiji ne shi, amma yana cikin gida kamar wata garar kunya? Zainabu ce ta ce, da dai kin ba su shawara su koma ciki zai fi ai. Hamna ce ta kalli yaran ta ce, kai mu ci gaba da nishaɗin mu. Kun san boss ba fara'a yake ba bare maganar nishaɗi, shi yasa yake kishi da duk wanda yake yin su. Tana magana ne tana amma sai ta ga yaran kowa ya zaune tare da makalewa wuri ɗaya. Ta a baki ce ta ce, sai ka ce mala'ika ne shi daga ya turo saƙo ta waya amma duk kun tsorata. Kallonta ne ya kai kan Amna da ta kafe ta da ido. Cikin dabara Amna ta ɗora hannunta a bakinta da yatsa ɗaya take mata nuni da ƙofar shigowa falon. Da ƙyar ta fahimci abin da take nuna mata, ta juya don ganin ko me. Aiko ido cikin ido suka kalli juna ita da Amar wanda yake tsaye ƙiƙam ya cije gefen leɓɓan shi na ƙasa. Ai da gudu Hamna ta koma bayan Ummi tana mata raɗa, wai dan Allah Ummi ki bashi haƙuri mu samu ya bar gidan nan. Ummi da tunda ta gan shi ta haɗa rai kamar dan shi, kallon shi take sosai. Ganin yadda take kallon shi ya san sai ran shi ya ɓaci in yi magana, dan ƙaramin aiki ne a gurin Ummi ta zage shi a gabansa har ma ta yi yunƙurin marin shi. Don haka ya yi kwafa ya juya ya bar ɗakin. Yaran na ganin haka suka daka tsalle da shewa wai ya tafi bai riƙe su ba. Yana barin nan kai tsaye asibitin su ya wuce mai sunan Clinic Aminci. Na canza mata suna ne. Yana zuwa ya fito daga mota ya tunkari shiga ciki. A babban falon da mutane ke zama ya samu duk gurin zaman an cike shi, kuma yana da tabbacin wanda yake da appointment da su ne. Wata irin sallama ce wanda na farko kawai ya ji shi sai wanda suka ga bakin shi ya motsa. Daren shi ɓace yake idan ya zo asibitin ma. A ganin shi da yanzu watakila yana filin daga suna bada wuta, amma an zauna da shi yana tambayar lafiyar mutane. Haka kuma mutum baya sanin abin da yake, baka sanin muhimmancin abin da ke hannunka sai ka rasa shi. Malamar asibitin da ke zaune akan babbar teburi wacce ita ke kula da wanda za su shiga da kuma fara duba lafiyarsu, kallon shi kawai ta don ko ta gaishe shi ma ba amsawa zai ba. Tsaye yayi gabanta ya sauke jajayen idon shi akan ta ya ce, zan shiga, su bi layi da kyau, a kuma dinga shiga da hanzari saboda gudun ɓata min lokaci. Okay doctor, ta faɗa tana bin bayan shi da kallo. Ta a baki ta yi tana gungun tana faɗin kamar dai ba Sa'ada ce ta haife shi ba, ita faran faran da mutane, shi kuma sai shegen tsamar rai. Allah ya sauwaƙe maka. Yana shiga mayar da ƙofar ya rufe. Makullin mota da wayar shi ya aje kan tanƙamemen teburin da ke gaban shi tare da zagayawa wajen wani ɗan dogon ƙarfe ya zago fara kuma doguwar rigar shi ya saka. Abin sauraron numfashi ya ɗauko kamar zai saka a kunnuwa, sai kuma ya saka lashi a wuya. Kujera ya ja ya zauna ya gyara wa abin auna hawan jini zama. Wani ƙaramin kofi ya buɗe ya ɗauko wani farin gilashi ya saka a idon shi. Masha Allah, abinka ga kyakkyawa kuma farin mutum, sai yayi kyau cikin shigar kamar ka ɗaga da biredi. Matsalar ɗaya ita ce ɗaurewar fuskar nan da babu annuri a cikinta. Wani babban littafin ya ɗauka ya ciro alƙalami a cikin rigar shi ta ciki ya fara rubutu. Ba jimawa da fara rubutun kuma aka ƙwanƙwaso ƙofa tare da buɗa aka shigo. Sam bai yi alamar ya san da zuwan mutum ba, saboda ko ɗagowa bai yi ba har sai da matar ta zauna tare da kafe shi da ido. Sai da ya gama abin da yake ɗago a hankali ya sauke ido akan matar nan yan daƙiƙu. Hannu ya miƙo mata alamar ta bashi katinta da kuma takardun rahoton lafiyarta. Da sauri ta miƙa mishi saboda ita tsoro ma ya bata. Sai da ya gama dubawa da rubuce-rubuce bai kalle ta ba ya ce, ki kwanta kan gadon can. Tashi ta yi ta nufi wajen gadon da aka kewaye ba a iya ganin wanda ke ciki ta kwanta. Tashi ya fara duba ta na wasu mintoci kafin ya dawo ya zauna. Dawowa ta yi ta zauna ita ma tana kallon shi yana ci gaba da rubutu. Ya jima kafin ya miƙo mata takardun, sai takardar siyan magani ya ce, wannan takardar ki ba wannan likita da ke zaune. Wata takardar ya miƙo mata ya ce, wannan kuma a siyo waɗannan magungunan yanzu, dukansu kina buƙatar su domin za su taimaka miki. Mayar da kanshi ya ƙasa ya fara rubuce-rubuce. Tashi ta yi ita kuma ta fita jiki na rawa don ta yi abin da ya ce. Da haka Amar yake duba duk wani majinyaci da ya shigo har sai da lokacin tashin shi yayi. Aƙalla awa 2 ya ɗauka a asibitin kafin ya tattara ya nufi gida a gajiye.
Wasu mintuna ne suka kawo shi gida. Yana zuwa kuma a ƙofar gida ya samu Hamna tare da wata ƙawarta akan moto, da alama tafiya za ta yi. Tsaki ya shige ciki kai tsaye kuma ɓangaren su na samari ya wuce. Tun a falon ya tarar da su Amar da su Junaid. Kallon su kawai ya nufi na nashi ɗakin. Junaid ne ya ce, "Likita bokan Turai, baka so a mutu baka so a zauna lafiya, daga asibiti ake hala." Tsayayye ya riƙe ƙugu ya kalle shi kamar zai magana, sai kuma ya wuce. Jibril ne ya ce, "O yasu, mu je mun shiga uku kam. Jama'a, namiji da jan aji da yanga kamar wata sabuwar bazawara, wannan na ga mai auren shi a duniyar nan." Dariya Amar yayi ya ce, "Za ku ka ganta da idonka, ai irin su kuma Allah yake haɗawa da masu shegen surutu." Karab Jibril ya ce, "Kamar irin su Hamna ba?" Wata harara Junaid ya wurgo masa ya ce, "Ka rufa mana asiri kafin zaman ɗakin nan ya gagare mu. Yana jin wannan magana a bakinka Allah sai ya maka tiyata a baki." Dariya suka saka inda suka ci gaba da tattaunawa a cikin nishaɗi, amma abin haushi duk hirar dangin nan da suke Amar na ɗaki na jin hayaniyarsu ya yi shiru har bacci ya ɗauke shi. Washe gari jiniyar motoci ce ta tashi da su daga cikin mutanen gidan, daga ciki har da Amar da Hamna da kuma Amna. Sanin kowa ya sa Hamna ko suturta jikinta bata tsaya yi ba, daga kayan baccin da ke jikinta ta fito. Da gudu take sakowa daga matakar tana faɗa, "Abban mu ya zo, abban mu ya zo, abban mu ya zo." GBR gwamnan Maraɗi Haruna Sule Hassan Gaga Gamba kenan, mahaifin Hamna da Amna, wanda suke kwashe watanni ba su saka shi a ido ba saboda yanayin aikin shi. Yanzu haka ma yayi sammakon zuwa ne saboda ƙarfe 9 zai halarci wani taro na ƙaddamar da wata sabuwar gidauniya da za a buɗe. Shi yasa ya zo don ya samu koda awa 2 ne da iyayen shi, 'ya'yan shi wanda 'yan uwan shi ke kula da su da kuma sauran 'yan uwa. Kuma bayan rabuwarsu da mahaifiyarsa Amna, ya auri wata mata mai sunan Salamatu, 'yar asalin garin Niyami ce, Bazamarma Zarma. Suna tare da ita a can babban birnin Niyami, shi yasa ganin shi ma ke zama aiki, don ko a waya ka kira shi sai ka taki sa'a kake samun shi. Masha Allahu, gaskiya 'yan biyu akwai kyau kuma kyauta ce ta Allah, uwa uba kuma 'yan uku. Cikin ɗan takon hanzari yake shigowa falon tare da yi wa masu tsaron lafiyarsu alamar su jira shi. Hassan da Hussein da suka fito cikin shirin fitar su, kowanne da kayan aikin shi ne ke tunkarowa su ma saboda ganin ɗan uwansu rabin jikinsu sak iri ɗaya su ukun. Kayan jikinsu ne kawai ya bambanta su, sai dai kuma shi Gambo ya ɗan fi su kumari. Ganin irin farin cikin da ke kan fuskokinsu yasa ya yanke shawarar ƙin faɗa masu abin da ya kawo shi. Zai yi shiru har kowa ya gama tafiya wajen aikin shi kafin su dawo, kuma ya san ya bar garin. Rungume juna suka yi dukansu saboda farin ciki, ba jimawa kuma suka raba jikinsu suna kallon sa. Hassan ne ya ɗan bugi tumbin shi ya ce, "Me haka kai kuma? So kake ka zama ɗan lukuti da kai ka bar mu? Wato kana so a dinga cewa kai ne babba gare mu ko?" Murmushi ya gyara babbar rigar shi ta shadda shi ruwan madara wacce ta dace da shi ya ce, "Ai babba babba ne, kai fa ka fara zuwa duniyar nan kafin mu, kaga kuwa dole mu baka girman ka." Cikin haɗaɗɗen fuskar da babu annuri, Hussein da ke gyara ɗamarar shi ta kakin shi na soja ya ce, Girman guda nawa ne? Ko na minti 5 fa bai kai ba." Kallon shi Hassan yayi ya kai hannu yana ƙara sakawa Hussein ɗin maɓallin rigar shi kamar wani yaro yana faɗin, "Soja mazan fama, ai ka ma riƙe girman nawa na bar maka." Kallon shi Hassan yayi ya kai hannu yana ƙara sakawa Hussein ɗin maɓallin rigar shi kamar wani yaro yana faɗin, "Soja mazan fama, ai ka ma riƙe rigar girman nawa na bar maka." Dukan su ne suka juya saboda muryar Hamna da ke kiran "Abbanmu ya zo", suka kalle ta. Ganin riga da wando ne a jikinta na bacci yasa Gambo daka mata harara har yana mata nuni da yatsa ya ce, "Maza ki je ki canza kayan nan, wai yaushe zai zaki yi hankali ne?" Cik ta tsaya tare da turo baki gaba, juyowa ta har da bubbuga kafa, ita bata so ba. Hassan ne ya ce, "Daga zuwan ka fa ba za ka fara takura min ya ba." A lokacin Hussein na gyara zaman jar hularsa mai ɗauke da lambar girma ya ce, "Idan ya takura ta ka kira ka faɗa min, zan nuna maka inda nake ajiyar bindigata." Yana faɗa ya sa kai zai nufi ɗakin Hajiya don gaishe ta cikin wani irin taku kamar wani ingarman doki. Ni fa sai lokacin ma na ce duk ɗabi'un shi kamar Ammar, ko kuwa Ammar ɗin ne kamar shi? Da sauri Gambo ya ce, "Ina kuma zuwa bayan na zo?" Ko juyawa bai ba ya ce, "Zuwanka kuma ba zai dakatar da ni daga tafiyar nan da zan yi ba." Wata tattausar murya ce daga bayansa aka ce, "Yallaɓai, ga shayin." Hassan ne ya juyo ya sauke idon shi akan kyakkyawar matar shi. Hannu ya sa ya karɓa ya ce, "Na gode uwar su Ammar." Murmushi ta sakar masa mai tsadar gaske tare da kallon Gambo ta ce, "Sannu da zuwa gwamna, ya hanya?" Da fara'a ya amsa mata ta da, "Alhamdulillah madam, ya kuma ya muka same ku?" "Lafiya lau muke, ya mutan can ɗin?" "Lafiya lau, ya ƴan rigimar ki su Hamna ba?"
Murmushi tai ta ce, "Yara na ai sun girma yanzu, sun daina rigima." To zan gani dai, dan ban ga alama ba, sai dai ko Amna. Hassan ne ya miƙa mata kofin shayin tare da karɓar hular shi kalar shuɗi ya ɗora a kai, ya daidaita mata zama yanda ya dace. Ikon Allah, idan dai na fahimci wani abu, wato duk gidan nan boko ce ta yanke musu cibiya. Lallai wasu kayan sai amale. Lieutenant Hassan Sule Hassan Gaga babban dona ne na garin Maraɗi. Murmushi ya sakar mata ya ce, "Mu za mu fita kuma, sai Allah ya mana dawowa." Murmushi ita ma ta yi ta ce, "To mu je na raka ka, ko ba ka son addu'ar tawa yau?" Murmushi yayi da ya bayyana da haƙoran shi ya ce, "Zan iya haƙura da kakina, amma ba dai addu'ar ki ba." Wucewa suka yi, ya dafa kafaɗar Gambo yana faɗin, "Ɗan lukuti, sai na dawo." Murmushi kawai ya ce, "A dawo lafiya madam, ke ba za ki tafi wajen aikin ba yau?" Juyowa Hassan ya ce, "Ai sai ta fara iza ƙiyata gaba take tafiya." Dariya suka yi suka fice, shi kuma ya nufi ɗakin Hajiya don ya fara kai mata gaisuwa. Hamna ce ta sake fitowa da ta ɗoro hijab akan kayan baccinta, sai Amna a bayanta. Kallon su da sauri Amna ta ce, "Ina kwana, Abba?" Ya ina banjo ya faɗa yana tafiya, ya ɗora da, "Ku jira ni a nan, zan gaida iyayena." Amna ce dai ta amsa da, "Okay Abba." Yana isa a lokacin kuma Hussein ya fito. Sallama mishi ya fito da zuwan sai ya dawo. Ganin su Hamna zaune a falon ya sa ya kalli sai ce, "Yara na ya dai?" Gaishe shi suka fara yi kafin su ce wani abu kuma Amar ya shigo ba sallama. Hasali ma fuskar shi haɗe take saboda ya ga kankana a wurin, amma yana ganin kawun shi sai kawai ya kame wuri ɗaya tare da sara masa, wai shi a dole soja ne. Shi ma colonel ɗin sara masa yayi tare da dafa kafaɗar shi ya ce, "Ka tashi lafiya?" Cikin kamewa irin ta soji ya amsa da, "Au chief." Kamar wanda suka haɗu a filin daga haka shi ma colonel ɗin ya ce, "Da kyau, yanzu ka je ka fara da motsa jiki, kar ka ci abu mai nauyi sosai, sai ka wuce wajen aiki. Comparis, ka fahimta?" Da ƙarfi ya amsa da, "Tout de suite, yanzu kuwa, chief." Sai lokacin ya saki jikin shi tare da ɗan faɗawa jikin kawun nashi, suka yi gaisuwa cikin natsuwa. Sai lokacin ya ce, "Tonton kawu, na ɗauka hutu ka zo mana ai, ya kuma zaka fita yanzu?" Ba tare da ya saki hannun shi ba da suka yi musabaha ba ya ce, "Ba jimawa zan yi ba, wani taro ne zan je a nan Gazawa." Ba karsashi ya ce masa, "Sai ka dawo, Tonton." Fita yayi daga falon ya wuce inda za shi. Amar kuma juyowa yayi inda su Hamna suke zaune. Ai yana kallon su sai kuwa Hamna ta bushe da dariya. Amna baiwar Allah tana so ta dara amma ba dama. Ƙara mimiye fuska yayi yana kallon ta, bai ce komai ba. Ita ko dariya take sheƙawa kamar zarara, har da tashi daga kan kujera ta koma bayan Amna tana faɗin, "A chief tout de suite chief, wayyo ciki na har ya ƙulle yar uwa." Ta faɗa tana taɓo Amna, ta ci gaba da faɗin, "Allah dai wani ya zare a gidan nan saboda bai samu abin da yake so ba. Kullum shine faɗin our chief a boss o des chef, cha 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 cha, haba haba ina." Kwabar da ke gefen shi ya kalla, sai kuwa ya sa da samun faranti na tangaran, ɗauka ya saita daidai kan Amna zai jefa, sai kawai kawun shi Gambo ya fito tare da Hajiya da kuma Alhaji. Sai akalar farantin ya cikin dabara ya ajiye shi mazaunin shi. Hamna na ganin haka ta mishi gwalo tare da kwaso wata shegiyar shuki ta watso mishi a fuska tana faɗin, "E e e e e shuki." Kwafa yayi a zuciyar shi kawai ya juya ya bar ɗakin. Lokacin kuma Hajiya Husaina da Suwaiba suka fito tare su ma. Da haka har falon ya sake cika da iyalin Gaga, yara da manya, sai dai kowa yana haramar tafiya sabgar gaban shi ne. Yara da matasan school suka nufa, sai samarin da ke fitowa cikin nasu shirin tafiya ma'aikatarsu. Hamna da suka saka mahaifinsu tsakiya sai shagwaɓa suke masa. Ammar da Amar ne suka shigo tare. Kare musu kallo Hamna ke yi, tana son bambance Boss da kuma Amar a ciki, don dukansu riga ce chemise a jikinsu kuma fara ƙal, kuma dukansu ba su ɓalla botura biyu ba na sama. Haka ma wandon jikinsu mai duhu ne, sai dai ba kala ɗaya ba. Za ka fahimci haka ne idan sun matso kusa da kai. Sannan takalmin ƙafarsu iri ɗaya ne da kuma gilashin idon su fari mai kyau. A ciki ba za ta iya cewa ga Boss ba, don bata ma gama fahimtar Amar ne ya saki fuskar shi ko kuwa Amar ne ya haɗa rai kamar Boss ba. Cikin takunsu na zaratan maza majiya ƙarfi suka ƙaraso kusa da kawunsu. Miƙewa ya tsaye suka rungume juna da su cikin farin ciki da ƙaunar juna, sai da suka raba jikinsu. Gambo ya kalle su Da kyau ya ce, "Yaran nan raina min hankali za ku yi ko? To a ciki ina Amar?" Wani irin wani ikon Allah sai kawai Amar ya ɗan saci kallon Hamna, lokaci ɗaya kuma ya ɗauke kanshi. Ai kuwa Hamna sai ce ta yi, "Abba, ga boss nan," ta faɗa har da nuna shi da yatsa. Tare suka kalle ta, amma tana haɗa ido da Amar ɗin sai ta ji gabanta ya faɗi da ƙarfi. Gaba ne ya ce, "Wa ya saka da ke?" Turo baki ta yi, shi kuma ya sake kallon su, sai Amar da ya matso kusan shi ya ce, "Tonton." Murmushi ya ce, "Dan soja, ya aikin naka?" Cikin gimtsa haƙora ya amsa da, "Famal ba wuya, Tonton." Kafin ya ce wani abu ya sake cewa, "Tonton Jidus mo Allah, ina son zan tafi, ina da wanda zan gani nan da 'yan mintuna." Kafaɗar shi ya dafa a lokacin Amar ya ce, "Amma dai Tonton, za mu same ka gida ko?" Kallon shi ya ce, "Me yasa ka tambaya?" Kallon shi shi ma ya ce, "Saboda jiya na samu wani katin gayyata a Facebook a ma'ajiyata, shi yasa na tambaya." To masu sauraro, nan za mu dakata. Ni Mama Mai ba nake cewa mu wuni lafiya.